Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na uku. It's okay, kar ki damu, ba na fushi da ke. Ya faɗi yana ɗan bubbuga bayanta. Da gaske kuma baya iya dogon fushi da ita. Yana mata wani irin so da shi kansa bai san iyakarsa ba. Wannan ne dalilin da yasa bai cika ganin laifinta ba sam. Tare suka kwanta baccin, sai dai ta riga shi tashi. Tana zuwa ɗakinta ta iske wayarta na ƙara. Ba su yi doguwar magana ba kamar yadda suka saba kiran ya katse. Takardun ɗazu ta ɗauko ta har haɗa. Ba a fi minti 15 ba wani kiran ya shigo. Ta zura hijab ta fita. Daga can ɗan nesa da gidanta ta hango ɗan aikin tsaye a gaban mashin ɗinsa. Ya sha face mask da ƙaton tabarau ɗin da suka taimaka wajen ɓoye fuskarsa. Sai da ta kira lambar ɗazun ta tabbatar shi ne kafin ta bada takardun ta koma gida. Ya fi minti 10 tsaye bakin gate ɗin nasu yana tunanin ya shiga ko ya wuce. Shi dai Khalid ya zuba sarauta Allah ido, don a lokuta irin wannan yakan bashi iska ya tunanin da yake so. Tun da suka iso, Isa direban FJ ya buɗe masa motar, yana tsaye yana jiran ya fito. Shi ɗin ma saurayi ne kamar su. Dukansu suka yi shiru, don abu ne da suka riga suka saba da shi duk sanda zai shiga gidansu. Hannunsa ya cusa a cikin sumar kansa ya sosa kafin ya fito daga motar. Baƙar riga ce a jikinsa mai ɗauke da farin rubutun "Save Me" dara-dara a gabanta, sai blue jeans. Hular da ke riƙe a hannunsa ya kafa ta kare fiye da rabin fuskarsa kafin kai tsaye tunkari gidan ya shige. Babu kowa a tangameman falon sai katuwar tibin da ke manne a bango wadda ke ta surutu. Da desert boot ɗinsa ya taka ya samu ɗaya daga cikin kujerun ya zauna tare da ɗaukar remote ɗin da aka aje a wajen ya sauya tasha zuwa ST Naija. Kusan minti 10 mami ta fito da waya kara a kunnenta. Ganinsa ya sa ta yi sallama da wanda take wayar. Baƙa ce sosai, tana da manyan idanu da dogon hanci. Sai dai ɗan ƙaramin jiki ne da ita, ba ta da ƙiba ba tsawo. Tana sanye da doguwar rigar atamfa kamfanin Velisco, tun daga sama har ƙasa rigar beadwork da stones ne ta ko'ina. Kallo ɗaya zaka da kuɗi da gayu sun zauna a wajen. "A'a, Fahad, ka shigo? Da ka shigo ina ciki." Ya yi murmushi tare da gaida ta, ta amsa tana wucewa kicin. Sai ga ta da tire shaƙe da kuloli ta dire a gabansa, ta koma ta ɗauko wani tiren mai ɗauke da kayan ti ta ajiye. "Na san dai baka karya ba. Kuma da gani gaba kai daga nan ko?" "Kamar kuwa kin sani, daga nan sai Kano. Amma ban jin ina da lokacin tsaya cin abincin nan gaskiya, dan za mu makara." Ya ƙara shi magana yana kallon agogon hannunsa. "Ina za ka ɗauki hanya ciki ba komai?" Ta miƙe, dariya ya kuma yi. "Allah mami, karki damu, za mu samu wani abu a hanya. Ban so in wuce ban ganki ba, shi yasa na biyo. I miss you so much." "To ya zan yi da kai, Fahad? Babu yadda ban yi ka dawo gida ba, ka maƙale. Abinci kan ba za ka tafi haka ba gaskiya, ina zuwa." Ta koma kicin, sai gashi ta fito da food flask mai silva uku daga ciki. Ta fiddo kowace ta jera masa shi. Dankalin tura, farfesun kayan ciki, sai soyayyen kwai. "Gashi to, ka daina wasa da cikinka. Ta ina ma za ka samu ƙarfin yin waƙa ciki ba komai?" Ta faɗi tana dariya. Shi ma dariya ya miƙe tare da ɗaukar abincin. "To zan wuce, sai na dawo insha Allah." Ya faɗi yana kallon kwalidon da zai sada shi da ɓangaren Abba. Ta lura da hakan sarai, sai ta share kawai ta yi murmushi. "Shikenan, idan ka da ai ka sauka a nan ko?" Ya shafa gashinsa. "Sai na da ɗin." Har ya juya sai ya juyo ya dube ta. "Aira fa?" "Tana can tana baccinta na sabo. Yau ba makaranta." "Ok, a gaishe ta idan ta farka." Ya faɗi yana ficewa. Ta bi shi da addu'a. A harabar gidan suka haɗe da Jahid. Suka kalli juna, kowa ya ɗauke kai ya wuce. Idan ba faɗa maka aka yi ba, ba za ka ci ‘yan uwan da suka fito tsatso ɗaya ba ne. Balle kuma da ba sa kamata ko ina, dan Jahid kalarsa ɗaya da mami sak. Shi kuma da an gan shi an ga Abba. Ko baka sani ba ka gansa za ka shaida haka. "Kun gaisa da Abba?" Khalid ya tambaye shi bayan ya zauna Isa ya rufe mota. Sai da ya jingina da mota ya sauke ajiyar zuciya kafin ya dubi Khalid ɗin. Ya kaɗa masa kai. Bai kuma cewa komai ba suka ɗauki hanyar Kano. Da sauri ta sako daga Napep ɗin ta sallame shi kafin ta shige cikin hotel ɗin. Yau kwanan ta 4 kenan da fara aikin. A aikin safe aka bata ƙarfe 7 na safe zuwa 12 na rana. Kuma an gargaɗe ta da babu makara sannan babu ƙailula. Don idan kai kwana 3 baka zo ba a wata, to ka sallami kanka. Ko da ba a jere ka yi su ba. Idan ma rashin lafiya ne, to za ka kawo medical report. Idan kuma ka cika rashin lafiya ko za a sallame ka ne, Ba za ka iya ba kenan. Shi yasa a wajen ta lura kowa taka tsantsan yake da aikinsa. Ko irin hirar na ma ba a cika yi ba. Da an zo aka gaggaisa, kowa zai kama aikinsa. Kicin ɗin da aka kai ta na musamman ne, don VVIP kawai ake wa girki a ciki. Sannan babu wani abu wai kuskure a lissafinsu. Shi yasa ma aka ware shi daban daga kicin ɗin da ake duk wani abinci. Komai za ka girka, to kawai ya zama perfect 100%. Ko a jikin apron ɗinki ba a yarda a ga wani datti ba ko maiƙon girki, balle ki sa ran zaki wani rashin tsafta. Sannan duk wanda ya girki, to shi ke da alhakin kaiwa baƙo abincin. Zai tsaya har sai ya ci, idan ba shi da wani complain, to sai ka koma bakin aikinka. Idan ko matsala aka samu na rashin iyawa ko wata ƙazanta ga abincin, to kora ce kai tsaye, don baka dace da wurin ba. Idan ko VVIP ya yi ba abinka, har kyauta ma sai ka samu. Dan hannunsa a sake yake wajen kyautata ma'aikatansu. Kawai kuskure da asara ne ba sa ɗauka, ‘yan kasuwa ne na haƙiƙa. Sai da ta yi signing ɗin sunanta da lokacin da ta zo kafin ta saki ajiyar zuciya. Common room ɗinsu ta shiga, locker da aka bata ta buɗe, ta ciro uniform ɗinta, riga da wando blue and white, ta saka, sannan ta ɗauki apron ta wuce kicin ɗin. Duba ta ga me za ta girka a yau, don kullum akwai abin da kowa zai yi. Mutum biyu ba sa girka abu ɗaya, don ma kar laifin wani ya shafi wani. Chips za ta yi, ta ci sa'a ana ta fere dankalin. Duk abin da ya shafi fere-fere, doya, dankali, to akwai masu yi daban. Sai idan aikin fulawa ne, kai zaka tsaya ka dinga ba da awon komai da yadda za a buga fulawar ma. Dan idan abu bai tashi ba, duk daga kai ne. Haka suka dinga kai kawo, masu tea na yi, masu farfesu da sauransu. Wajen 11:30 tana cikin tsame dankalin wanda shi ne na ƙarshe da ta gama shi kenan. Sai ta jira 12 ta yi ta tafi gida. Ina O16? Ta ɗago tana kallon mai kiran, suka haɗa ido. Kallon namban da ke jikin kayanta ta yi, ta ga O16 ɗin ce a rubuce, hakan ya bata tabbacin ita ce. Ba za ki iya cewa ga ki ba? Ta faɗa da alamun ranta a ɓace yake. Yi haƙuri, kawai ta iya faɗi tana aje matsamin. Gobe ƙarfe 12 zuwa 6 zaki. Ta gyaɗa kai, bata kuma ce mata komai ba, ta juya ta tafi. Da lokacin tashi yayi, ta sauya kaya, ta yi signing out ta fito. Har ta kusa isa gate ɗin ta ji ana kwala mata kira a baya. Ta juya, ɗaya daga cikin wacce suke aiki tare ce. Da murmushi ta ƙaraso inda take ta miƙa mata hannu. Suna na Zi. Laila, ta faɗi tana ba ta hannunta suka gaisa. Ya aikin? Alhamdulillah, kefa? Ni ma. Kin san me yasa na maida miki aikin ki rana? Da ɗan kalle ta da mamaki, sannan ta gyaɗa kai alamun a'a. A ƙa'ida sai an yi sati 2 ake canza duty. Kawai na canza ki ne don na yarda da aikinki. Mai kula da sashen mu abokin yayana ne, shi yasa na ji sun yaba girkinki. Ta ɗan yi dariya, Laila kuma ta yi murmushi na jin daɗi a ranta. Gobe muna da babban baƙo ne wanda kowa ke burin zuwansa Sky Royal. Kin san wane ne? Laila ta yi dariya da alama zai akwai surutu kamar Farha. Ta girgiza kai, ta ɗan matso kamar za ta yi mata raɗa, ta ce FG. FG, ta nana ta a ranta tana son ta tana ina take jin suna. Dan zaro ido zai ta yi. Fahad Jamil fa, mawaƙin nan ɗan Honorable Jamil Usama. Farhas Crush, ta faɗi a ranta. Oh, na gane shi, ta faɗa a fili. Yana yawan zuwa hotel ɗin nan duk sanda ya zo gari. Sai ya sati ko biyu ma. To saboda abincinsa ne yasa aka maida mu rana. Laila ta kalle ta sai ta yi dariya. Eh, ni ma rana aka maida ni. Shi yasa da Sara ta zo ɗazu take fushi. Don so ta yi ma a bata special duty, ƙarshe sai aka maida ta na safe. Tana bala'in son FG, duk sanda ya zo ba ta son tafiya gida. Ta sake dariya. Ta lura tana da yawan dariya. Amma sai kin kula wallahi, sosai ma kuwa. Kar ki sake ki abin da zai yi complain. Dan akwai shi da zaɓen abinci, ba komai ke masa daɗi ba. Sannan sauran magana ta da datse hango motar yayanta. La yaya, ta faɗi cike da mamaki. Ta kalli Laila. Sai mun haɗe goben, ki zo da wuri wallahi. Ta gyaɗa kai kawai, ta fara ƙoƙarin tsaida abin hawa. Farha. To ai kaf tallan L&L Luxurious ban taɓa ganin model ɗin rigar da ta fito haka da kyau ba ta haskaka. Ta faɗa idananta akan hoton FJ, sai ka rantse dama ta san kamfanin ne. Dubi jan nan ma dai. Mina ta taɓo ɗaya hoton. Suka saka wani ihu, Fara har da tsalle. Du ta bi hoton da videos ɗin ta ɗauko, ta je page ɗinta ta ɗora da caption ɗin "Everything is ugly until FG wear it." Ta saka heart emojis.
Sannan ta yi tagging ɗinsa da sauran fans page ɗinsa. Cikin mintuna ƙalilan ko aka dinga like ana comment. Yaya Laila! Ta kalli ƙofa, jin Mina ta kira sunan Laila. Da sauri ta isa gabanta ta miƙa mata wayar. Duba ki gani, kyau iya kyau. Ta faɗi tana zooming ɗin hoton FJ. Ta kalla sau ɗaya ta kau da kai. Har ta wuce ta da ta sake karɓar waya ta kalli hoton da kyau. Yana tsaye gaban hanger da ke jere da riguna T-shirt kala-kala. Sanye da ɗaya daga cikinsu mai ruwan ƙasa, an rubuta L&L da manyan baƙin rubutu. Sai luxurious ɗin da ƙananan rubutu a karkace daga ƙasa. Fuskarsa ta kalli gefe cikin salo da ƙwarewar iya talla. Miƙa mata waya ta bata ce komai ba. Fara ta ɓata rai. Ita ta fi son ake yabansa kamar yadda take yi. Hakan fasa mata kai yake. Tana kula da ita ta yi murmushi kawai tana gaisawa da Zi. Kafin ta cire hijab, ta fara cire kaya. Burinta kawai ta ji ruwa na ratsa ta saboda zafin da ake yi. Ban haifi tsinanniya ba, kuma ba zan taɓa riƙon tsinanna ba. Ku ja ta nesa da gidan nan tun kafin ƙazantar da ta kwaso ta lulluɓe mu. Karuwa. Wasu hawaye masu ɗumi suka zubo a kan sikirin ɗin wayarta. Hawayen da ta daɗe da alƙawarin ta gama zubda su. Sai dai wani lokacin baka isa ka yakice kuncin da ya gina a cikin zuciyarka ba. Musamman da babu ranar da za ta fito ta faɗi ba tare da ta tuna da baya ba. Bayanta mai cike da ruɗanin da ya mata kato-kato a yanzunta. Ta sa hannu ta share hawayenta tana kallon dashi-dashin fuskarsa ta cikin ruwan hawayen da ke kwance a kan sikirin ɗin. Duk ta dalilinsa. Wani irin zafi take ji a zuciyarta da wani abu da ba za ta iya bashi suna ba a duk lokacin da idanunta za su sauka akan hoton Fahad. Ta tsani duk wani matakin da zai taka, matuƙar matakin nan zai kai shi ga nasara. Ba ta so. Ta tsani nasararsa kamar yadda ta tsani mutuwarta. Me zai faru a lokacin da ta ɗauki fansar? Me zai biyo baya? Wannan tambaya takan zo mata a kullum. Kuma har yau ta kasa tsaye da tunaninta a kai. Zan ji daɗi, hankalina zai kwanta. Ta furta a fili, amma a can ƙasan zuciyarta bata ji amsar ta zauna mata ba. Ranta ya sake ɓaci, ta yi wurgi da waya. Tana jin ina ma a ce Fahad ɗin ne ta yi wurgi da shi haka. Jan an kwankwasa ƙofa ya sa ta yi saurin kwanciya ta rufe idanta. Dan ta san abin Nur ne. Baya taɓa shigowa bai kwankwasa mata ba, duk da kasancewar ita mata ce a gare shi. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shigo. Ganinta a kwance ya sa ya saurin isa gare ta. Ya sunku ya taɓa goshinta ya ji ko ba ta da lafiya. Kasancewar kukan da ta sha sai kanta ya zafi. Subhanallahi, Nabila, ba kya jin daɗi dama? Ta buɗe manyan idanunta a fuskarsa. Kaina ke ciwo, ta faɗi a hankali. Ɗago ta yi, ta tashi zaune kafin ya rungume ta sosai, kamar idan ya sake ta guduwa za ta yi. Ki haƙuri, ban san baki da lafiya ba. Sannu kin ji? A duniya idan akwai abin da ya tsana to rashin lafiyarta ne. Ko yaya baya son walwalarta ta canza. Ya fi minti 1 rungume da ita kafin ya raba ta da jikinsa yana kallon fuskarta. Tashi in kai ki asibiti. Ta maƙe kafaɗa. To a kira likitan gida? Ya faɗa yana kamo hannuwanta ya riƙe da sigar roƙo. Sai ta gyaɗa masa kai. Ta sani za su shekara a wajen yana mata magiya ne idan har bata amince ba. Tana kallo ya kira likitan wanda abokinsa ne, Dr. Sagir. Shi ya sa ma ya azazzale shi da komai yake ya aje ya zo. Kafin Dr. Sagir ya zo ya jera mata sannu ya fi 20. Ita abin duniya dai ya ishe ta. Nadama kuwa ta yi tafi cikin cokali akan ƙarya ciwon kan da ta yi. Tana manta halinsa ne na kwakwa da nacinta. Ita har mamaki take yadda idansa ke rufewa da makauniyar soyayyarta. Dakta ya zo ya gama 'yan duba-dubansa ya rubuta mata maganin ciwon kan don bai ga wani abu da ke damunta ba. Kawai dai duk wanda yake tare da Nazir zai shaida tsananin son da yake yi wa matarsa Nabila. Aikin da bai fita ba kenan sai can azahar. Shi ɗin ma sai da ta miƙe ta tsalo wanka da kwalliya ta shaida masa ita ta warke. Duk da haka bai fita ba sai da ya kira Amira ta zo kafin ya yarda ya fita, bayan ya yi wa Amira wonin kar ta bar masa mata ita kaɗai. Ita dai wannan rana san ba ta yi mata daɗi ba. Sautin dariyarta ya ratsa kunnuwansa. Wannan murmushi nata da baya ɓacewa daga kyakkyawar fuskar da take kallonsa da shi, yayin da take ɗago masa hannu tun daga nesa. Har wani tsalle-tsalle take yi mai nuni da a kowane lokaci za ta iya ruguwa ta tare shi idan har ya jinkirta ƙarasowa gare ta. Fahad! Kakkausan murya da ta kira sunansa ya sa tunanin nasa datsewa ba shiri. Gabansa ya yanke ya faɗi. Dadi, ya furta a hankali kuma cike da mamaki. Domin ko wannan kiran, idan har ya masa shi, to ba ƙaramin abu ba ne na tashin hankali a wajen daɗin, wanda koma menene kansa faɗan zai ƙare.
Yaushe rabo? Yaushe rabon da ya masa wannan kiran? To me ya yi ma? Dududu yau ya duro garin. Kuma mami ce dalilin saukarsa a gidan da niyyar ya kwana ko da ɗaya ne, tunda ba inuwa ɗaya suke zama da shi ba. Ya aka yi san yana nan ma? Ya tambayi kansa, sai dai kafin ya wani tunani, Dadi ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. A yadda ya ga kumatunsa har rawa yake, ya san ba lafiya ba. Duk mutunci na da kake kankara a gari bai ishe ka ba? Duk kunya da ka dinga bani ina shanyewa bai maka ba? Har ta kai lokacin da zaka sa kafa ka ingije dan abin da ya min saura na mutunci? Shiri da kallon mamaki kawai yake bin sa, dan bai san me yake magana a kai ba. Ya buɗe baki zai magana, Dadi ya ɗaga masa hannu. Kar ka ce komai, ka gama komai a aikace, ka nuna min. Me na yi? Ya samu ya furta. Wani kallo abban ya watsa mishi mai nuni da karkare na min hankali. Daga da hannunsa ya ɗago masa. Sai a lokacin ma ya lura da yana riƙe da su. Sai ji ya abban ya watso masa su, har tsinin wata na kartan masa gefen ido. Wajen kamar jira yake ya yanke, jini ya bullo. Dukawa ya tsinto takardun yana bin su da kallo. Abin da ya bashi mamaki, signature ɗinsa ya gani daro-daro a kai. Ni dai irin signing ɗinka nake so. Ya faɗa yana tura Daɗin tilin takardun da ya ɓata wajen kwaikwayonsa, amma ya kasa yin koda guda ɗaya. Dariya Daɗin ya. To ai kowa da irin nasa. Amma momi ai irin naka take yi. Bari na koya maka wanda ya fi nawa da nata kyau. Sautin dariyarsa a wancan lokacin ta ci gaba da shawagi a kansa, yayin da idanunsa ke kan signing ɗin. Shi da Dadi suka koye shi. Akwai wani abu tattare da sign ɗin Dadi wanda ba kowa zai iya ba. Hakan ya sa sign ɗinsu ya fita daban, musamman a gidan. Shi, Dadi da marigayiya Momi. Shi yasa idan zai kwana yana rantsuwar bai sayi ginin nan ba, Dadi ba zai taɓa yadda ba ko da jikinsa zai zama kunnuwa. Gini ne da iya saninsa zai ce na abokin hamayyar Dadi ne, ko ya ce maƙiyinsa ma, domin kamar suna ganin hanjin juna ne. A baya sun yi rigima sosai akan wajen, don ma kafin su mutanen su mallaki wajen. Ƙarshe suka yi nasarar mallaka shi, ba don su yi wani abu ba, sai don kawai kar ya faɗa hannun Dadi. Harka ce duk ta siyasa. A lokacin sabunta wajen suka so su yi don shi ne daidai da buƙatar su. Don kafin lamura su da ɓaci tsakaninsa da Dadi ya kwatanta siyan wajen. Za su gina kamfanin da za su iya ɗaukar wasu artist ɗin ƙarƙashin shi. Dadi ya gargaɗe shi ba kaɗan ba, tun daga lokacin kuma ya haƙura da wajen. Me ya faru a yanzu? Wani ne ke neman amfani da sunansa ya siya? To a kan me? Ribar me zai ci in yi amfani da sunansa? Ya ɗago ya kalli abin cikin rashin sanin me zai ce. Duk da ya san ba shi da wasu kalaman kare kai, tunda ido yana amfani da abin da ya gani zahiri ne. Wani irin kallo ya watsa mai mai cike da tsana, kawai ya juya ya bar ɗakin. Ya fi minti 30 duƙe a wajen kafin ya miƙe, idanunsa sun yi jawur. Ya tattara takardun ya yamutse su a hannunsa, ya watsa su a kwandon sharan da ke ɗakin. Jakarsa da ya dawo da ita ya ɗauka ya rataya. A falo ya ci karo da Mami suna tsaye da Jahid, da alamun fita ma za su yi suka tsaya magana. Mami na ganinsa da sauri ta yo kansa. Ba dai tafiya za ka yi ba daga zuwanka? Da kyar ya iya ce mata eh kawai, da ransa a matuƙar ɓace yake. Ta dafa shi, kar ka damu, zan masa magana. No, ki ƙyale shi kawai. Ya faɗi tare da zagaye ta bar falon. Idan idansa ba ƙarya yake masa ba, to da murmushi Jahid ya yi masa rakiya. Bai tsaya kiran Isa ba, ya nufi motarsa ya buɗe. Kai tsaye ya doshi Sky Royal. Wai ba za ki tsaya ki ci abincin nan ba, Laila? Umma ta faɗa tana kallon Laila da ke goge takalman da za ta saka. Wallahi makara zan yi, Umma. Ai duk tsiyan na ga wacce mashiririciya. Sai da na faɗa mata ta ɗora girkin nan da wuri don ki samu ki ci. Amma ta dukufa latsa waya tun safe. Faraha da ke ɗaure farar shinkafa da take dafa ta tsuke fuska. Laila ta yi murmushi kawai ta girgiza kai. Ita in dai Farha ce, ai ba ta ma ɓata mata rai don ta saba. Ni dai na tafi, ta faɗi tana ɗaga masa hannu. Su duka da ada a dawo lafiya suka bi ta. Ta sha mamakin yadda 'yan matan Sky Royal ke ta zuba ƙamshin turare. Kowace ta sha jan baki abinta. Ita dariya ma suka bata. Wato duk ƙawayen Farha ne. Ita kan ko a jikinta wai an tsikari kakkausa. Ita duk wata harka ta social media ma ba wai damunta take ba. WhatsApp ɗinta ma sai ta kwana 2 bata je ba. Ita ta fi gane mata je YouTube ko Instagram tana kallon videos ɗin girke-girke. Kallo ma ba damunta yake ba, musamman da suke faɗa da Farha in tana kallon Arewa 24. Ita kuma ta fi son tashoshin Turkish idan ma kallon za ta yi. Da haka duk sai ta tattara ta watsar. Za su yi ne suna hira da babanta ko Umma.
A hakan take manta da batun wani kallo ko waya. Gara gem ma idan bata komai tana ɗan taɓawa. Fried rice ta yi a rana, amma sai aka zo aka ce wai ta yi sakwara ta mutum ɗaya. Tana mamakin kowane isasshen ne haka da ba zai ci duk abincikan da ke wajen ba. Dan akwai tuwo na shinkafa, semo da kalolin miyoyi. Sannan shinkafa ma ga ta nan akwai fara, akwai jalof, banda wacce ta yi ma. Dan abincin da suke yi kusan kala 10 saboda mabambantan mutane da ra'ayinsu. Sele kenan, sele ake gaya miki. Ai shi ne isasshen da sai dai a mishi nashi daban. Kai, wannan FJ akwai ɗaukar kai. Ko ya za a ƙarƙe? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.